Sankarau da ake kiransa meningitis, meninges or meningitis, meningioma, meningococcal meninges, mayafin lakar gadon baya da ƙwaƙwalwa su ne meninges. Meningitis su ne infection ɗin da ike kama su. Meningioma shine infection ɗin idan ya kama su ike haifar da kumburi, sai a samu, ina samuwa daga meningococcal or coccals, ƙwayar cutar da take haɓaka a cikin jiki. Bi ma'ana ƙwayar cuta ta shigo ta kama mayafin ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya. An fahimta ko? Sai ta haifar da ƙuraje, shine kumburi. Sai kumburin ya haifar da raɗaɗi da zugi da zafi, sai zazzaɓi da ciwon kai ya tashi. Ba a sani ba, ana ta wani abin daban abin daban, ana jin zazzaɓi, sai tasowar amai, sai amai, sai mutum ya kasa abin da yake, sai ya kama ɗaukewar ji ko gani da gani, sai ganin ya gari gashi za ka yi magana da mutum ya ce gashi ina jin ka amma ba na ganin ka. In tafiya ta tafiya ya zama ya shiga small coma, babu jin ba ganin ba magana, numfashin kaɗan kaɗan. In ba sani kai ba me ke faruwa, to daga nan an samu matsala ta meningitis, sankarau. Ta haka ake iya samun dry ko attack na jijiyar gani, vestibulocochlear. Akwai vestibular neuritis or vestibular neuroma, sai ta kumbura. In ta kumbura sai mutum ya dinga jin shu a kunnensa, daga dan sai ya dinga jin kar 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 a kunnensa. Wani ma sai ya zo bacci ifi jin ƙara, saboda gari ya yi shiru, sai ya ji duniya ta yi zafi. Yaya za mu samu magani? Ko kuma a ce an samu haɗari a ainihin eardrum, tantanin wajen kunne, wanda wannan eardrum ɗin shi yake rufe da waɗansu ma'aikatu ko ma'aikatan cikin kunnen da suke haɗa sawun a gane menene kiɗa ne ko lafazi ne ko maganganu ne. Wani lokacin kuma a samu bacteria da za ta mamaye wannan gurin, sai a dinga samun tsatsafar ruwa mara kyau, gurɓataccen ruwa. Ya za mu yi in muka samu wannan? Ana iya fara shi da ciwon kai, ɗaukewar ji. Wasu ba ciwon kan kawai, sai dai wannan ruwan. In ruwan ya samu, yadda za ku kutse da ruwan bayan goge wannan ruwan da ya zubo, wajibi ne a yi maza maza a samu man gyaɗa, cikakken man gyaɗa. An san man gyaɗa ko? Ba oke ba, ba man bono ba, ba wani mai ba, man gyaɗa. Gyaɗar da kuke ci manta, sai a samu ɗanyar tafarnuwa. Ɗanyar tafarnuwa, in aka samu ɗanyar tafarnuwa sai a jajjaga ta, sai a soya tafarnuwar a cikin man gyaɗa. Da wannan man gyaɗan ya koma ƙanshin tafarnuwa, ya zama man gyaɗa da tafarnuwa, to shi ake ɗigawa. Sai a samu roba ta me ainihin ɗiga mai a ido, sai a zuba wannan man, sai a dinga matsawa, a danna, sai a tsiyaya shi. Da an tsiyaya sai a kawo auduga sai a toshe. In aka yi haka sai an yi minti 10 man nan ya shiga. Sai a juya ɗayan, shi ma sai a matsa sai a toshe, shi ma sai ya minti 10. In Allah ya so ya yarda, ɗub ruwan nan zai daina fita ko ya shekara da shekaru. Sau uku a rana, safe, rana, dare, ku gani, ku ga ikon Allah abin da zai faru.